أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan littafin al-Imam Bukhari, Al-Adab al-Mufrad. Ina ji za mu tashi babi na 374. Na? Mun yi hadisin farko? Hadisin Usama ibn Zaid? Ko mun yi shi ko? Okay. Na'am? Ana biyu ko? Okay. Na'am? Na'am? A'a, shi wannan ɗin ko? To shikenan. Hadisi na babi na 374, hadisi na 846. Okay. An Usama ibn Zaid, an karɓo daga Usama ibn Zaid, Usama ɗan Zaid, sanannen sahabi ne. Ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama balaga majlisan, ya isa wani majalisi, wani majalisi inda ake taruwa ana hira. A wannan majalisin fihi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, a cikinsa akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Wanda daga baya aka fi sanin sa da shugaban munafikan Madina ko? Yawwa, wannan tun kafin ya musulunta ne, tun kafin ba ya musulunta ba dai, tun kafin ya yi da'awar musulunci ko? Domin ya yi da'awa ne, bai musulunta hakikatan ba. To tun kafin ya yi da'awar musulunci shine gashi ne ce wa zalika qabla an yuslima Abdullahi ibn Ubay, tun kafin Abdullahi ibn Ubay ya musulunta. Faqala, sai ya ce shi wa Abdullahi ibn Ubay, yawwa, Abdullahi ibn Ubay sai ya ce la tu'zina, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa inda suke zama, inda suke majalisunsu. Ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya gargada, ya yi musu wa'azi, kamar ya faɗakar da su. Sai shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ce la tu'zina, karka cutar da mu mana, yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cutar da mu. Haka yazo a cikin wannan lafazi na Bukhari da Muslim. An gan shi ai ko? Hadisi na 846. Hadisi na 846. To a cikin nuskar da ke yawo ita ce, wato maimakon la tu'zina, la tu'zina shine yazo la tu'zina, la tu'zina. An gane bambanci ai ko? Wancan la tu'zina baya, la tu'zina karka cutar da mu. Wannan da ya la tu'zina, karka cutar da mu. La tu'zina fi majlisina, wato a majalisin mu, a wajen zaman mu, karka cutar da mu. Yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zada fi sahihaini, a cikin Buhari da Muslim sahihaini, sai ce masa irji ila rahlika faman ja'aka minna faqasus alaihi. Kaga ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wazantar da su. Sai ce ka koma rahalinka, koma gidanka can, duk wanda ya zo maka, faman ja'aka minna. Abdullahi ibn Ubay yake faɗan wannan magana. Ka je can, duk wanda ya zo maka daga cikin mu, faqasus alaihi, wannan kissoshin da kake sai ka kissanta masa. Tsananin wulakanci. Ana fahimta ko? Yawa, tsananin wulakanci.
ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Sa'ad ibn Ubada, sai je samu Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Ubada shugaba ne na al-Ansar, mutanen Madina. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ai Sa'ad, ya kai Sa'ad, ala tasma'u ma qala Abu Hubab? Baka ji abin da Abu Hubab ya ce min ba? Baka ji irin baƙaƙen maganganun da Abu Hubab ya gaya min ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Sa'ad. Wannan Abu Hubab shine shahid na babin ko? Ai Sa'ad a wancan lokacin, in Ubay a wancan lokacin kafiri ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira shi da alkunya, maimakon ya ce Ubayyu, sai ce Abu Hubab. To me ma'anarsa? Kenan kafiri ma ana yi masa alkunya, ana iya ɓoye sunansa a ce abu wane, baban wane, maimakon sunansa. Yuridu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nihin Abu Hubab ɗin nan, yana nihin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Yawa. Ya zo a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim. Faqala Sa'ad, wanda baku da shi ana nake ji. Sai Sa'ad ya ce, Sa'ad ibn Ubada, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai kamar ya kai ƙara gare shi irin wulakancin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi masa. Da sai ya ce ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bi abi ant, mahaifina fansa ne gare ka. Afu anhu wasfa, ka yafe masa, ka kau da kanka ga barin abin da ya faɗa. Sa'ad ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin abin nan, ka manta da dukkan abin da ya faɗa. Ana fahimta ko? Yace fa wallazi anzala alayka alkitaba, na rantse da wanda ya saukar maka da littafi alqur'ani, qad jaa Allahu bil haqqi, qad jaa Allahu bil haqqi allazi anzala alayka. Allah ya zo mana da gaskiyar da ya saukar maka, shine alqur'ani. Allah ya zo mana da gaskiyar da ya saukar maka. Faqad istalaha ahlu hadhihi al-buhaira ala an yutawwijuhu wa yu'assibuhu bil isaba. Yace yana gabda mutanen wannan buhaira, wato Madina kenan, su zaɓe shi a matsayin shugabansu, a sa masa taju kambe, a yi masa naɗi a matsayin shugabansu. To falamma radda Allahu dhalika bil haqqi allazi ataka, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar, ya hana wannan ta hanyar gaskiyar da ya baka, Qur'ani da ka zo mana da shi, sharika bizalika, to sai ya ji haushin wannan, haushi ya cika kirjinsa. Sharika yani gassa wa baqiya fi halqihi, wato abin da ya kai masa iya wuya, shi bai fito ba ko bai koma ba. Shi ne ce la yas'adu wa la yanzilu, ka annahu ya mutu, kamar zai mutu saboda haushi. Zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hana yi mai a naɗa shi, yawa a naɗa shi sarki, barakallahu fi, sarkin mutanen Madina. To wannan haushin ne kake ji, fa zalika allazi fa'ala bihi ma ra'aita, wannan shi yasa ya aikata maka abin da ka gani, in ji Sa'ad. Ana fahimta aiko? Yawa. So kaga yana karantar da abubuwa da dama ko? Daga ciki dai akwai shahid. Shahid, kafiri ana iya kiransa da alkunya, Abu Hubab. Kamar yadda ake iya kiran musulmi, ana iya kiran kafiri. Sannan kuma akwai yafiya ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kalmomi ai sun isa ya yi masa addu'a ya hallaka. Annabin Allah ne, in yi addu'a Allah zai karɓa. Amma kuma bai yi ba tun farko. Kaga tun farko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Yawa, da yake farkon al'amari ne, sai kai ƙara ga Sa'ad. Ki kaji abin da mutumin ku yi mana. Eh ne. Yace kai haƙuri, kaji dalili. Yawa, ana gab da naɗa shi. Yawa, shugaban Madina kakaf, sai ga ka zo. Sai wannan abin ya warware, ya wargaje. Saboda haka ba zai gushe ba yana jin haushinka. A haka A haka ya ce ya musulunta, ba a haka ba? Da ya ga abin ya fi ƙarfinsa, ba yadda zai yi, ai ba yadda zai yi ne. Sai ce shi ma ya musulunta, da shi da gayyarsa. Amma ya musulunta, da kuma ɓarnar da suke wa musulunci bayan musuluntarsa, wato kai ka ce da ma bai musulunta ba, da ɓarnar ba ta kai haka ba. Yau domin yanzu ya ce ya musulunta da shi da mutanensa, so ba yadda za a yi da su. Ya sun zama kamar 'yan cikin gida. Na ɗaya dai suna jin mafi yawan asiran musulmi, saboda su ma suna da awon musulmi ne. To kuma ba musulunta suka yi ta gaske ba, da wannan asiran da suke samu suke haɗa kai da Yahudawa, suke haɗa kai da mutanen Makka, mushrikan Makka, domin su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su cutar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su cutar da musulunci. Kaga a ce da ma a ce bai musuluntan ba, ai yafi. To abin da ya faru kenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ci nasara. Wato addinin musulunci shi ya ci nasara. To sai mu je ga hadisi na gaba ko babi na gaba ko? Babi na gaba, alkunyatu lissabi ko? Yawwa, alkunya ƙaramin yaro. Shi ma ƙaramin yaro ana yi masa alkunya, a kira shi baban wani misali. Shi ma hadisin an Anas, daga Anas ne, hadisi na babi na 376, hadisi na 847. An karɓo shi daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu. Kala ya ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yadkhulu alaina, haka ne ko? Yawa, ya kasance yana shigo, yana zuwa gidanmu, yadkhulu alaina shine ma'anar yadkhulu alaina, yakan zo gidanmu sallallahu alaihi wasallama. Wali akhun sagirun, ina da ɗan uwa yaro kankani, yawa, wato ina da ƙani, yukanna Aba Umair, alkunya wannan yaron shine Abu Umair. Wa kana lahu nughair, yana da wani tsuntsu da ake kira nughair, yal'abu bihi, wanda yake wasa da shi, ɗan ƙaramin tsuntsu ne nughair. Nughair shine nan ya ce da'irun yushbikul usfur, ya kamata usfur tsuntsu. Ahmarul minqar, yana da jan baki, shi tsuntsu yana da jan baki. Yujma'u ala nigran, jam'in sa nigran. Nughair tasgiri ne. Yawwa, jam'in sa nigran, nigran, kamar yadda ya zo a cikin an-nihaya. Shikenan famata, sai wannan tsuntsu ya mutu. Tsuntsun wannan yaro wanda yake wasa da shi sai ya mutu. Fata khalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga gidan. Fara'ahu hadinan, sai ga cikin damuwa, ya ga wannan yaron, ƙaramin yaro cikin damuwa. Fakala ma sha'anu, me yake damu wannan yaron? Ila lahu, sai aka ce masa mata nugharuhu, nugar ɗinsa ya mutu. Kaga nugar ba shine asalin sunan ba, sai aka mayar da shi nughair, aka saggara shi ko? Aka saggara shi. Fakala sai ce ya Aba Umair, ka gani da sallallahu ya tabbatar da wannan alkunya ko? Ya Aba Umair, ma fa'ala nughair, na tsuntsun ka sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai da gaske, ya Aba Umair, ma fa'ala nughair. Fihi jawazu takniyatu man lam yulad lahu. Ina ya halatta mutumin da ba a haifa masa yaro ba, ba a haifa masa ɗa ba, a yi masa alkunya da abuwa ne. Ana fahimta ko? Abu Umair. Sai ka ƙaramin yaro ne, ina shi ina Umair, balle har ya zama babansa. Kaga babu. Yawa, amma sai aka yi masa alkunya wato da shi. To kaga yi masa alkunya da wannan alkunya ba ƙarya ba ne, laisa kaziban. Yawa, laisa kaziban. To shine. To yake cewa in mutum yana son ƙarin bayani, wato sai ya je ga abin nan, tafsil sunan abin nan. Ya koma ga, in yana son ƙarin bayani, ya koma ga hadisi na 269 a cikin wannan littafi, cikin wannan.
Na fata ana fahimta. To still dai babu alkunyatu qabla an yulad lahu. Ai mutum alkunya tun kafin a haifa masa, tun kafin a ce ya haihu misali. Shi kuma hadisi ne na babi ne na 376, hadisi na 848, 848. Shi kuma an karɓo shi an Ibrahim, daga Ibrahim, huwa an-Nakhai, shine Ibrahim an-Nakhai rahimahullah. Yace anna Abdullahi, cewa Abdullahi kanna Alqama. Kullum aka ce Abdullahi inda tsakanin sahabbai ne, ai mun sha faɗa ko? To ana nufin wa? Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Kanna Alqama, yayi wa Alqama alkunya Aba Shibl, ana kiransa Aba Shibl. Yawa, baban Shibl. Me Shibl da Larabci? Shibl sunan zaki ne, ɗan ƙaramin zaki shine Shibl. Yawa, baban Shibl, wato kai baban ɗan ƙaramin zaki ne kai. Kaga alkunya ce wadda ta ƙunshi nuna jaruntaka, kamar shi jarumi ne. Alaysa kazalika? Kuma walan yulad lahu, ba wato ba haifa masa ba, bai haihu ba. An kira shi Aba Shibl alhali ba haifa, bai haihu ba. Wa adillatul kunya qabla an yulad lahu aw mimman la walada lahu adida. Akwai wannan alkunya, irin wannan sunayen, ayi ma mutum alkunya baban wane qabla an yulada lahu, kafin a haifa masa, ko kuma mimman la walada lahu, ga wanda baya da ɗa, adida. Wato suna da yawa, akwai su da yawa. Minha alhadith mutaqaddim, daga ciki akwai wannan hadisi wanda ya gabata, ya Aba Umair ma fa'ala Nugair, ma sallallahu alaihi wasallama. Da shi ne daga ciki akwai alkunya Abdullahi wanda ya yi alƙama, shi wannan hadisi wanda muke magana. To sai hadisi na gaba, hadisi na 849, haka ne? Shi kuma an karɓo shi daga Alƙama, huwa ibnu Wa'il. Alƙama shine Alƙama ɗan Wa'il. Qala kannani Abdullahi, Abdullahi yayi min alkunya qabla an yulada li, tun kafin a haifa ni, tun kafin in haihu. Kannani Abdullahi qabla an yulada li, tun kafin a haifa ni. Yayi kama da hadisin da ya gabata ko? Ai shi ma wancan alkunyan tun kafin ya haihu ne aka yi masa wancan alkunya, to shi ma wannan haka ne. To sai babi na a nan waje na babi na 378 a nan waje na. Hadisi na 851 ya tsallake mu. Radiyallahu anha. An Aisha radiyallahu anha. Shi kuma an karɓo shi daga Aisha radiyallahu anha, kala ta ce, ya nabiyal, Aisha radiyallahu anha ta ce, ya nabiyallah, ya annabin Allah, tana magana da mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce masa, ala tukannini, ala tukannini, ce ba za ka yi min alkunya ba, ba za ka kira ni da wata alkunya ba. Da me ai mun fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dai tashi kiran Aisha, Aisha yake kiranta, ya Aisha ai kaza kaza kaza, ya Aisha ai kaza kaza, haka ne? Shin ta roƙe shi, ba za ka kira ni da wata alkunya ba? Sai ta ce mata, iktani bibniki, ki alkunya da ɗanki mana, yani Abdullahi, Abdullahi ibn Zubair. Yawa, ki alkunya da ɗanki Abdullahi ibn Zubair. Kun san Aisha radiyallahu anha ai bata haihu ba ko? Balle a yi mata alkunya da ɗanta da ta haifa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ki alkunya da ɗanki Abdullahi ibn Zubair, ɗan Asma'u ko? Yawwa, Asma'u yar Abubakar, wato ɗan ‘yar uwarta ita Aisha radiyallahu anha, ce ki alkunya da shi. Fa kanat tukanna Ummu Abdullahi, daga nan ake kiranta Uwar Abdullahi, Ummu Abdullahi, uwar Abdullahi, tare da cewa ba ita ta haife shi ba. Ya zo a cikin Musnad an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha radiyallahu anha, qalan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, kulla ko kullu nisa'ika, kullu nisa'ika, ko kun san kullu wasali kasu take aiko, duk inda kullu ta zo takan zo ne mudafun mudafun ilayhi. So kullu nisa'ika, kullu da qablu da ba'du duk wasali kasu suke yi. Zai suka zalika yawwa, in ka cire waɗansu halaye kaɗan. Kullu nisa'ika laha kunya, duk matanka suna da alkunya, duk matanka suna da alkunya, gairi, amma banda ni. Yawwa, dukan suna da alkunya amma banda ni. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musiba. To na shukran. Yawwa, sai ce duk matanka suna da alkunya amma banda ni. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata to abin nan, ya ce mata, iktani anti ummi Abdullahi, ki alkunya ke da Ummi Abdullahi. Yawwa, ki alkunya da Ummu Abdullahi, kamar yadda wancan hadisin ya zo, wato wancan hadisin na gaba kamar yadda ya zo. Qala fakana yuqalu laha, ya kasance ana kiranta Ummu Abdullahi hatta ma hatta rasu radiyallahu anha. Alkunya ta shine Ummu Abdullahi. Walam talid qattu, bata taba haihuwa ba Sayyidina Aisha. Mutum yana so ya koma ga hadisi na cikin as-sahiha, silsilatul ahadith sahiha na al-Imam al-Albani mai namba 132. Imam al-Albani ya ce wa fil hadisi, a cikin wannan hadisin, mashru'iyyat takanni, akwai mashru'iyya ta yin alkunya, walau lam yakul lahu waladun, ko da mutum bai da ɗa, ana iya masa alkunya a ce baban wane ko kuma mamar wane, kamar yadda magani. Wa haza adabun Islami, wannan ladabi ne na me, na musulunci. Laysa lahu nadhirun inda al-umam al-ukhra fima alam. Mala ya ce ga iya sani na, irin wannan ladabin ba shi a cikin al'ummomi, waɗansu al'ummomi in ba musulmi ba. Irin wannan girmamawa, ai mutum alkunya da ko dai ɗansa, ko kuma hatta in ma bai haihu ba, a yi masa alkunya da wani baban wani ko mamar wani. Wato adabi ne kaɗai na musulunci. Kenan mala ya ce fa'alal musulmi na, lalle ne yana kan musulmi an yi tamassaku bihi, su yi riko da wannan ladabin wanda wannan musulunci ya samar musu, rijalan wa nisa'an, mazansu da matansu. A wasu bar abin da ta sarrafa ilaihi min adatil ajib, al'adu na ajamawa wanda ya shigo mana ta hanyar 'yan mulkin mallaka, mustawa ne ko Mrs. ne ko Mr. and Mrs. Da wannan sunayen. To shine da ire-irensu, wato wajibi ne musulmi su ba su. Al'adu ne na turawa na 'yan mulkin mallaka, amma girmamawa a wajen sunaye a wajenmu shine a kira mutum baban wani ko mamar wani ko wance. Ina fata an fahimta. Akwai wata ruwaya wadda wato malamai sun tabbatar da ba gaskiya ba ce, shine abin da aka ruwaito cewa Aisha radiyallahu anha annaha asqatat min annabi sallallahu alaihi wasallam sikitan, ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam barin ciki. An san bari ko? Wato irin ta yi ciki, cikin sai ya zube kafin ta haife shi. Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan barin, ya kira shi Abdullahi, Shi yasa ake kiranta Ummu Abdullahi. Wa kannaha bihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa batil sanadan wa matanan. Wannan ba gaskiya ba ne, sanadi da matani bai tabbata ba, ba sanadin ba, ba matanin ba. Hadisi ne na ƙarya kawai. Sai mu je ga babi na gaba. Babu man kanna rajulan bi shay'in huwa fihi aw bi ahdihim. Haka ne ko? Wanda ya yi wa wani mutum da wata alkunya, wato ya yi masa alkunya da wani abu wanda ke cikin wannan mutum, wata sifa ko wani ɗabi'a ko wani abu, aw bi ahadihim, ko cikin ɗaya daga cikinsu. Babi ne na 378, hadisi na 852. Shi kuma an karɓo shi daga Sahal ibn Sa'ad, Sahal ɗan Sa'ad radiyallahu anhu, ya ce in kanat ahabba asma'i Ali, ko da yake mafi soyuwar sunayen Sayyidina Ali radiyallahu anhu ilaihi, mafi soyuwar sunayensa gare shi, ga Sayyidina Ali, la Abu Turab, a kira shi da alkunyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa, Abu Turab, baban mai turbaya, baban turbaya. Ita ce alkunya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma alkunya ba, wato yana cikin sunayen da Annabi Sayyidina Ali ya fi so, ya fi so radiyallahu anhu. Wa in kana la yafrahu an yud'a biha, kuma yana farin ciki a kira shi da wannan alkunyar, sai ya Aba Turab, yana farin ciki da wannan. Wa ma sammahu Aba Turabin illa nabi, ba wanda ya kira shi da wannan alkunyan sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin wannan alkunyar, shi sai na Ali gadaba yawan Fatima, ya fusatar da matarsa Fatima radiyallahu anha, ya fusatar da ita, irin ya yi mata wani abu wanda bata ji daɗi ba, ta yi fishi. Ta yi fushi. Fa kharaja, to da ya ga ta yi fushi sai fita, irin kar kuma shi ma ya mai da martani abubuwan su dan abin nan ko, sai ga mafifici bare ya bar gidan har sai ta huce sai ya dawo. Kaga wannan darasi ne babba ko? In ka fusatar da iyalinka, to kawai ka zare, ka dan lallaba, ka zare, ka bar gidan, ka ƙyale ta. Eh, ƙwarai da gaske. Sai ka bar gidan. Na a guri, a gudu. Eh, sai mutum ya gudu ko ya yi abu mai kama da gudu, sai ya gudu ya ƙyale ta kafin ya dawo ta wuce. Shi kenan. Fa kharaja, sai na Ali sai fita, faltaja ila aljidar ila masjid, sai je yake shingida ga bangon masallaci. Ya fita ne domin kar wani abu ya faru. Khashiyata an yabdu minhu fi halati ghais, wato kar wani abu ya faru halin fishi, wato ga abin da bai dace da girman ita kanta Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Yau bai dace da girmanta ba, shi ma bai dace da shi ba radiyallahu anhu. Shi yasa wato sai ya dan fice kafin wannan fishin ya dan natsa, ya dawo, sai a daidaita, sai a ci gaba. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari. Faja, kun san gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da gidansa yana ai kusa ne ko? Eh, kusa ne. Ya duka daidai kusan masallaci ne, da yana fitowa ta ƙofar masallaci, gidaddajin duka biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu labari, faja'ahu, sai ya zo masa, yatba'uhu, yana bin sa, yana bin sa. Faqala, sai ya ce huwa za multaji fil jidar, ce ga can ya gida da bango. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi. Ana fahimta? Amma a wata ruwaya da ta zo a cikin abin nan, da ta zo a cikin Sahih Buhari, Sahih Buhari. Yawa. Shine wa fi riwayatul lil muallif, cikin Sahih Buhari, hadisi na 400 da hadisi na 600 ko kuma 6280. To a wannan ruwayar, faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama li insani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa wani mutum, unzur aina huwa, ka je ka bincika min ina Ali yake, radiyallahu anhu. Ana fahimta? Eh, ka je ka bincika min ina ya je. Faja'a, sai zo, fakala ya Rasulullah, huwa fil masjidi raqidun, gashi can yana bacci a masallaci. Ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari. Wahiya riwayat Muslim, wannan riwaya ce ta Muslim, juz'i na 4, shafi na 123 zuwa 124. Faja annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zo, faqadim tala'a zahruhu turaban, ko da ya zo ya samu bayansa, bayan Sayyidina Ali ko yawwa, wa qadim tala'a zahruhu turaban, bayansa ya cika da turbaya, domin ƙasa ne sai kwanta, bayansa ya cika da turbaya. Wannan wawi sun ce wawi ne na hali, ya zo wa qadim tala'a zahruhu turaban wal hal kenan ko, wal hal qadim tala'a zahruhu turaban, wato ya same shi halin da yake ciki ko yawwa, bayansa ya cika da turbaya. Faja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu turab, kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannunsa maɗaukaki yake shafe masa wannan turbayar an zahari, daga bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ƙulu, yana ce masa ijlis aba turab, ka zauna ya kai baban turbaya, ka zauna. Yana lallaɓarsa, ka zauna. Kaga wannan yana nuna tsananin girman khulqun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya li'annahu tawajjaha nahwa Ali liyartadahu, ya fuskanci Ali yanzu domin ya yarda da Ali, ya haƙuri ya koma gida, ba komai ba ne. Ana fahimta ai ko? Yawwa. Wa masahat turab an zaharihi, ya shafe masa turbaya daga bayansa, radiyallahu anhu. Ana fahimta? Domin ya sauƙaƙe masa al'amurra. Wa da'abahu, kuma ya masa da'aba, wato irin ya ɗan yi masa wasa, ya ɗan haka, ɗan kalmomi haka. To shine ya kira shi Abu Turab. Yawwa, da irin wannan kalmomi domin dai ya ɗan saki ko. Walam yu'atifu ala mugharabatihi libnatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zargi Sayyidina Ali cewa ya fusatar da wa da yarsa ba. Kila an fahimci wannan. Yawwa. Damu ne yanzu kai ko ai ba haka ake ba. Ya za ka yi mata kaza kaza har ta yi fishi? Ai su mata ba haka ake musu ba. Kaji kaji yadda za ka yi, amma bai yi ba. Sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ma'a rafi'i manzilatiha indahu, tare da girman darajarta a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, bai zargi mijinta ba sai ya fusatar da ita. Yawwa. Wa yu'khadhu minhu, kenan za abin da za mu riƙa daga wannan manya-manyan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, istihbabu rifq bil ashar, mutum ya rinka rausasawa, ya rinka tausasawa wa shine surkansa. Yawwa, surki yana da daraja ƙwarai da gaske. Kar kadai don kaza ya faru, kila ma ta ɗan yaji, irin yaji abin da ake cewa yajin nan, ta zo gida kawai ka faɗa shi da faɗa, ko ka buga masa, ko ka zo ina neman ka, dan me za ka yi kaza? A kar ka yi, kar ka yi. Na'am, ko kuma ce ba za ta koma ba. Wannan ruwan da suka dake ka su ne ruwan, ya ce ba za ta koma ba. Yawwa. Wa tarki mu'atabati, yawwa, wato kar ya zargi surukansa ko surukinsa. Wannan ko ibqa li mawaddati, domin ya bar wannan soyayyar da ke tsakaninsu, ko wannan soyayyar da ke tsakaninsu da yarsa. Domin shi wannan zargi mu'ataba inma yukhsha mimman yukhsha minhu alhiqdu, ana tsoro ga wanda ake ji musu tsoro, amma ba irin Sayyidina Ali da Fatima radiyallahu anhuma ba ko? Yawa, amma waɗanda ake ji musu tsoron Ya haifar da hikidi, wani kulli maras daɗi, maras kyau a cikin zuciya. Ya kalli da Allah don tana yarsa, kawai wai zargi na yake, kuma ya bincika ya ji me ya faru. Ba ya faruwa? Yana faruwa, yana faruwa, amma dai ba tsakanin sai na Ali da sai na Fatima ba, babu shi. Wato su insha Allah sun tsarkaka daga wannan. Wannan labarin ya zo a cikin Fathul Bari, sharhin Buhari, juz'i na 10, shafi na 580 da nawa da takwas. Ina fata an fahimta. Kaga akwai darussa da yawa ko? Akwai darussa da yawa wanda ya kamata mu koye su. Na farko dai shi suriki lallaɓa sa ake. Musamman ma kaga wancan zamani surukai ba su kai darajar surukai na yanzu ba. Ina ce daraja tsada. Haka ne ko? Eh, domin surukai na yanzu suna tsada. Saboda domin in ka yi masa wani gadar zare sai ya saka ma yakka. Haka ne? Domin ga sunan ga mata nan kamar jamfa a Jos. Zai ya aure wata. To ba ma haka ba dai a tarbiyya ladabi irin na musulunci lallabawa ake. Kamar yadda wannan hadisi ya karantar da mu. Ana fahimta ai ko? Domin kar a kai wancan matsayi. Allah ya tsare. Kiran sallah ko? Ba kira. Alaikum salam wa rahmatullah. Akwai saura na kiran sallah? Ai minti ɗaya ne. Eh, bari ya kira. Daga ta malam yau. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Sai na Ali. Radiyallahu anhu. Ba shimfiɗa. Eh, haka ne, haka ne. Na ƙasa ne, na laka ne, rufin kankamin dabino. Haka aka sa dai aka lallaba aka rufe, ko ba shimfiɗa. Ba carpet, ba tiles, kamar yadda muke rayuwa yanzu. Eh, ƙwarai da gaske. Mu in ka kwatanta masallatanmu wata aljannar duniya ce. Haka ne? Amma na manzo sallallahu alaihi wasallam babu. Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, eh. Eh, da ƙasa babu shi, ba manyan riguna ba. Ƙila ma mayafi ne, ba ma ƙila. Mayafi ne, ba ma ƙila mayafi ne. To, saboda haka da ya zo sai ya kwanta, sai ga bayansa da ƙasa. Ƙwarai da gaske. So ba wata shiga irin ta alfarma ko ta kaza ba. Sai na Ali radiyallahu anhu. Haka abin yake. Barakallahu fikum. To sai mu je ga babi na gaba ko? To babi na 379. Gawa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yana share masa bayansa, sauƙin kai. Yawa ba zai yi ba, shi ma kakon darasi ne. Yawa kana gani kai ne babba, ka komo ƙarami, kuma ma sarkinka. Yawa, ƙila ma sai ya zama abin faɗa. Ai an tsince shi masallaci yana sarkinsa yake ba kaza kaza kaza. Eh, sai ya zama abin magana. To maimakon a girmama abin a ce kai mutum bai da girman kai, mai kaza ne, mai kaza ne. Hatta sarkinsa gashi. Ƙwarai da gaske. To darussa ne ga su nan. Alkatu. Ko ya ce yana lallaɓarsa. Akwai wannan. Ce, ki sallah, ai mahaikiminki ma sai da ya je gashi gashi gashi. Ƙwarai akwai wannan. Amma babu ina babu. Ba ma ga Sayyidina Ali da Sayyidina Fatima ba radiyallahu anhuma, ba ma gare su ba. Hatta ga sauran sahabbai wanda ba su kai su ba. Wannan ba zai faru har abada. Eh, ƙwarai da gaske. Bai taɓa faruwa ba. Darussa ne ga su nan. Sun fi a ƙirga. To mu je ga babin gaba. Hadisi na 853. Shi ma an karɓo shi daga Anas, haka ne ko? An karɓo shi daga Anas ɗan Malik. Na'am? Eh, sunan babin, babu kaifa yamshi Yaya mutum zai rinka tafiya ma'al kubara wa ahlul fadli, in yana tare da manya da ma'abuta falala, to ya zai tafi tare da su? Shine abin da babu yake karantarwa. An karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu kala ya ce, bainama annabi sallallahu alaihi wasallam fi nakhlin lana. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin dabinai, dabinan mu, wato gonan mu, ai nakhli Abi Talha, dabinan Abu Talha, wato gonan Abu Talha wanda ke gona ne sananne. Tabarraza li hajatihi, annabi sallallahu alaihi wasallama zahaba li qada'i hajatihi, sai tafi domin ya biya bukatarsa, buƙata ta dan adam. Wa Bilalun yamshi wara'ahu, ana fahimta? Bilal yana bin sa baya, da tafiya bayansa. Yukrimun nabiyya, yana tafiya bayansa domin girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. An yamshi ila janbi, yana tafiya sashensa, gefensa, yana biye da shi. Ana fahimta? Yawwa. Bi na girmamawa, Yawa, da darajantawa da neman albarka. Ana fahimta ko? Yawa, ba irin bin mahada malaminsa ba. Wannan kaga shakiyanci ne ai. Wannan shakiyanci ne. Eh, ƙwarai da gaske. Shakiyanci ne, neman kuɗi ne, neman haka dai abubuwa dai haka ga su nan. Amma wannan bi ne na annabin Allah da sahabinsa mai neman albarka tare da shi, ƙwarai da gaske. An yamshi ila janibi. Wannan an yamshi ila janibihi shine shahidul bab. Haka ne ko? Shine shahidin babin ko? Almashiyu ma'al kubara, tafiya tare da manya, wa ahlul fadli. Wato me ake nufi? Wal muradu min zalika al ifadatu minhum, ka fa'idantu daga manya, ka bi su domin ka samu fa'ida, ka samu albarka, bin da ake so. Famarra annabi sallallahu alaihi wasallam bi qabri, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce wani kabari. Faqama, sai dan tsaya manzo sallallahu alaihi wasallam, hatta tamma ilaihi Bilalu. Aka tamma ko? Wato har annabi sallallahu alaihi wasallam, Bilal tamma ilaihi, balagahu, ya riske shi, ya isa zuwa gare shi, ko kuma lamma ilaihi, domin duk akwai wannan ruwaya. Yawa, tamma ilaihi Bilal a cikin Musnad, lamma ilaihi. Yawa, al-Imam al-Albani a cikin ta'liqi ya ce wala allahu sawabu, a ce lamma kila shi yafi zama, shi yafi dacewa fiye da tamma. In an ce tamma ilaihi kamar yadda zuwa cikin Alwasit, balagahu, ya riske shi, ya same shi, tamma har Bilal ya ƙaraso ya same shi, lamma ilaihi ya taro zuwa gare shi. An gane bambanci? Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, wai haka ya Bilal, kai canka ya kai Bilal. Wai haka, ai mun yi wai haka can baya ko? Wai haka da wai laka, ai mun fassara, akwai hadisai fiye da ɗaya wanda suke bayani akan wai haka da wai laka ko? Yawwa, can baya da muka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, hal tasma'u ma asma, ko kana jin abin da nake ji? Annabi sallallahu alaihi wasallam nake magana da wa? Da Bilal. Ko kana jin abin da nake ji? Kala ya ce, ma asma'u shay. Bilal ce, ya Rasulullah, ni ban ji komai ba, wato bana jin komai. Fakala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sahibu hazal qabr, ma'abuci wannan qabr. Ai mun ce famarran nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrin ko? Ya bi ta kusa da wani kabari, sai ce ma'abuci wannan kabarin yu'azzab, ana azabtar da shi, na sallallahu salamatu wal afiya. Aka bincika, faujida, aka samu yahudiyan, kabarin ba yahudi ne. To kaga ba mamaki ko cewa ana azabtar da shi, ba mamaki, ba yahudi. Kaga fihi me khususiyatu sama lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato akwai khususiyya ga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yana jin abin da ke faruwa a cikin kaburbura sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min lutfillahi ta'ala bi ibadihi, wannan cikin lutufi ne na Allah ga bayinsa, kama fil hadisi, kamar yadda a cikin wani hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, hadisi na 2867, ya ce laula Allah tadafa'u, Allah tadafanu, laula Allah tadafanu La da'autullaha, ba domin kar ku ji, kar ku ki Allah ta dafanu, ba domin kar ku ki rufe junanku ba, ba domin kar ku ki saka junanku a cikin kaburbura ba. La da'autullaha, da na roƙi Allah an yusmi'akum, ya ji yadda ku min azabil qabri, daga azabar kabari, allazi asma'u minhu, kamar yadda nake ji ni, sallallahu alaihi wasallam. Ila na fahimta. To da na yi addu'a kuka ji wannan, to kila ba da wasunku ba za su rufe wasu a kabari ba, domin suna gani wannan tsananin, wannan bala'in bai kamata wani ya rufe a yi masa shi ba, a rufe wani a yi masa shi. Ina fata an fahimta. Kun ga akwai tsanani ko? Eh, hadisin Imam Muslim, hadisi ne ingantacce. Ina fata an fahimta. Yau so kenan wannan hususiya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha ba da wannan labarin aiko yau, ba wannan ne kadai ba, akwai hadisai da yawa. Wannan kabarin an yu'azzab, ba don wani abu ake azabtar da shi ba saboda kaza dan abu ne kankani. Ina fata an fahimta. Akwai shi can baya tsarkake abin nan daga fitsari ba yawo ba, akwai su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji. So tsoron kar mutane su kirfe ƴan uwansu a cikin kaburbura, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi addu'a su rinka jin abin da ke faruwa a cikin kaburbura ba. Eh, kaga wannan lufi ne na Allah ko? Lufi ne na Allah subhanahu wataala. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a duk makabartar da ka bi ka ji abin da ke faruwa, ai mutane, ai ba ma kila ma wai tsoron a mutum kabari ba, mutum ya dawo gida sai gudawa ta kama shi a kware da gaske, gudawa ta kama shi, daga nan sai mutuwa. Alga ta malam. Amma liɗifi na Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Kara muna da minti 3. Minti 3. Amma bai da yawa ai. Eh, bai da yawa. Babi ne, ba ma ambaci babin ba. An Qais, an karɓo shi daga ai Qais wa huwa Ibn Abi Hazim. Kala ya ce sami'tu Muawiya, na ji Muawiya kula yana cewa li akhin lahu sagiri, bai da yawa. Naji Muawiya yana gaya wa dan uwansa yaro ƙarami cikin yan uwansa Muawiya, ai mun san Muawiya ko? Yake ce masa ardifil gulama, wannan ƙaramin yaro ka kuturna shi. An san kuturnawa ai ko? An san kuturnawa? Kuturnawa ka ɗora shi bayan yau ka goya shi bayan abin hawanka, shine kuturnawa. Yau arkibu falfaka, yau ka goya shi bayan ka. Fa'a ba sai wannan ƙaramin yaro yake ƙaninsa, kun san tsakanin ƙani da ya ko da babba ne wani lokaci sai ka ga akwai ɗan rashin abin nan ko? Akwai ɗan rashin abin nan. Akwai wani Malam Isa ya aiki ɗansa babban da wani ɗan ƙanƙani. Wato kai babban da aka aike ka baka san wajen ba, sai ka sa irin Google abin nan ɗin nan, Google Map ɗin nan ko mai sanar da kai in ka je kaza, ya rage mita kaza, mil kaza, ka yi dama, ka irin dai wannan. Yawwa. To kai kuma wannan ƙaramin yaron kana ji, kuma ƙarami ne na ƙasa sosai. Da ya dawo gida shi na ƙasa ya ce wallahi ba ma wani shi yaya wallahi kawai sai bugun mutane, hanyar ma bai sani ba, wata 'yan mata ke gaya masa inda zai bi. To irin wannan ne, kaga babban yayansu ne, amma duk da haka akwai irin wannan. To sai bugun mutane amma ko hanya bai sani ba, wata 'yan mata matar abin da Google Map take. To shine. To saboda haka sai na Muawiya ya ce wannan ƙaramin ƙaninsa, ya ce ka goya wani mana. Fa ba sai ya ƙi. Fa qala lahu Muawiya bi isa ma uddibta, til da tarbiyyar da aka yi maka, yake gaya masa. Qala Qais, Qais ya ce fa sami'tu Abu Sufyan, sai na ji Abu Sufyan, wato baban su kenan ko? Baban su kenan. Ya kula yana cewa da an ka haka ka ƙyale shi, dan uwanka ai yaro ne, ka ƙyale shi. Irin yaro ne bai san abin da yake, kar ka damu da shi. Ina fata an fahimta. Ina gani mu aje nan ko? Eh, mu aje nan sai mu tashi Hadisi na nawa? Na 855, haka ne ko? 855, insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan. Wannan muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. To Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi algata mana. Duk mai wata buƙata ta alkhairi, ya Allah ka biya masa. Allah ka fi mu sanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah muna roƙonka Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.